Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 83.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.
Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 83. Arab da ke kallonta ya ce, "Sorry Hayati, ba ta yi fa." Baki ta ɗan buɗe ta ce, "Yaushe ne magana? Ina fa jin ki, wai please sweet zo ka taya ni." Kai ta girgiza tana dariya ta ce, "Kuma wai sai ka haɗa rai in kana zolaya haka." Towel ɗin hannunsa ya sa yana goge jikin shi ya ce, "Ke kike ɗaukar komai ne abin dariya, ni na san har raina nake magana." Murmushi ta yi, jin shi ta yi ta bayanta. Ya kai hannu kan diraya ɗin ya rusuno saitin kunnenta ya ce, "Ya zan yi da ke?" Hannu ta sa a saman fuskarta tana murmushi. Wayar shi ce ta yi ƙara. Hakan ya sa ta kalli wayar wacce ke kusa da ita. Baban Twins ne rubuce a allon wayar. Ya Arab kenan. Abin da ta faɗa a ranta. Kallon wayar yayi ya ce, "Sa a sifika." Da sauri ta ɗauka ta juyo ta kara a kunnen shi, ba tare da ta sa a sifika ba. Shiru suka yi dukkansu kafin can Arab ya daure ya ce, "Ina wuni?" Hassan numfashi ya ja sai dai ya kasa magana. Tuno abubuwan da ya yi musu ya sa ya kashe wayar da sauri yana jin bakinsa na masa nauyi wurin ma yi wa Arab magana. Arab ya bi wayar da kallo, kana ya kalle ta ya ce, "Wayar ta katse ne? Maybe, ba ni ne ya je kira ba." Ya yi maganar tare da maida ta ta zauna. Sam sai dai hankalin shi ya ƙi kwanciya. Kallonsa ta yi ganin ba ma kanta yake yi wa dirayin ɗin ba. Miƙewa ta yi ta zagayo ta gefen shi ta kashe dirayan. Kallonta ya ta sakar mai murmushi ta ce, "Ka je ka duba shi ka gani ko lafiya, don na ga hankalinka ya ƙi kwanciya."
Kamar zai musanta sai kuma ya yi shiru, kafin ya ce bai taɓa kirana ba ne sai yau. Sannan numfashinsa gaskiya ba yanda na saba jin sa ba. Ta kwantar da kanta a jikinsa ta ce, ka je ka duba, insha Allahu ba wani abin. Kaya kawai ya saka ya ɗau key ɗin mota ya matso inda take, ya sumbace ta sannan ya fita. Cike da jin daɗi ta saki murmushi. Tabbas Arab mahaifin shi ya musu abubuwa, amma har ƙasan ranshi ta san yana kewar uba. Su ƙannensa ya maye musu gurbin mahaifi, amma shi babu wanda ya maye mai wannan gurbin. Shi ya sa ya fi kowa jin zafin abin da mahaifinsu ya aikata. Ya kuma dage don ganin ba su rasa komai ba. Ya dage ganin ya martaba mahaifiyarsu wacce ita ce gatansu. Allah ka ba ni ikon ganin tawa mahaifiyar. Tabbas tana so ko sau ɗaya ne, ita ma Allah ya haɗa ta da ita. Ammi har ta sa an sanar da zuwanta gidan Ummi, sai dai bata samu zuwa ba saboda baƙin da suka zo mata. Hanifa ta yi waya ta sanar da Mundo akan ba za su samu damar zuwa ba. Ummi bata damu ba, don ta san uzuri ne wanda kowa zai iya tasowa, ga kuma Danejo da ke ƙara sanar da ita kirkin matar da yadda take shan fama da tsangwama a gun kishiyoyinta, saboda so da fifitawar da mijin ke mata. Arab kai tsaye gidan ya wuce, yana tafe yana tunanin tun da suka ajiye shi ba su sake bi ta kanshi ba. Knocking ya don ba key ɗin a hannunsa. Hassan daga ciki yana ji sai dai ya kasa tashi, jan jiki ya fara. Wata irin zufa ce take keto mai, wanda kafin ya ƙarasa ya kasa ko jan jikin. Hawaye ne kawai ke zubo mashi. Arab cike da tunanin ko baya ciki ya sake bugawa ya ce, kana ciki ne? Jin shiru ya sa ya yi tunanin juyawa. Hassan jin muryar Arab ya sa ya tattaro ragowar ƙarfinsa ya ce, Arab. Kamar daga sama ya ji wannan kiran. Ya yi saurin mai da kanshi jikin ƙofar ya ce, kana ciki? Eh. A rikice Arab ya zaga ta falo sai dai windo ɗin a kulle yake. Dawowa ya ce, me ke faruwa, baka da lafiya ne? Nan ma shiru. Jin haka ya sa ya yi saurin fita waje ya nemo wasu mutane. Ya tambaye su inda yanda za a ɓalla ƙofa. Nan aka nuna mishi wani matashi wanda ya mai magana suka taho tare. Kallo ɗaya za ka ma Arab ka san yana cikin damuwa. Ana buɗewa ya faɗa ciki da sauri. Ganin shi ya yashi a tsakanin falo da ɗaki. Da sauri ya ƙarasa ya tallabo shi, sai dai sam baya cikin hayyacinsa. Hakan ya sa shi yin asibiti da shi da sauri. Yana isa magana ta kuɗi ba su wani jira suka karɓi Hassan wanda ya riƙe hannun Arab gam. Da ƙyar suka zare suka yi ciki da shi. Zaman dirshan Arab ya yi a bakin gun, ya sa hannu a saman fuskarsa yana tunani. In ya mutu fa? Daga wannan ya faɗo mai sai ya ji gaban shi ya faɗi. Wayarsa ce ta yi ƙara hakan ya sa ya ɗaga. Mai Hayati, sunan da ya canza mata kenan. Jiki a sanyaye ya ɗaga ta ce, Ya Arab ka je? Da fatan komai lafiya. Ƙasan leɓensa ya ɗan ciza kaɗan, cike da dauriya ya ce, ba ya jin daɗi ne amma muna asibiti yanzu. Hankali a tashe ta ce, Subhanallahi, mai ya same shi? Wane asibiti ne? Ajiyar zuciya ya ce, muna nan Standard. In zo? Kamar ya ce a'a sai dai yana buƙatar ta, don zamanta kusa da shi kaɗai ya san zai taimaka mai. Ya shirya jin abin da za a faɗa mai. Ko za ki ce Sani ya kawo ki? Ta ce to ga ni nan zuwa. Sannan ba zan faɗa wa su Ummi ba sai ka san abin da ake ciki. Ido ya lumshe ta san abin da ke ran shi wanda ba sai ya faɗa ba. Shi ya sa yake jin ta kamar wani sashi na rayuwarsa. Wayar ta kashe ta shirya cikin sauri, ta fito suka nufi asibiti. Gaba ɗaya ji take jikinta na rawa. Arab ta hango a tsaye yana signing ɗin takarda. Da sauri ta ƙarasa inda yake hankali a tashe. Wani wahalallen murmushi ya yi mata ji yake kamar ya jawo ta jikin shi. Tabbas yanzu ya ƙara sanin son da yake yi wa Mundo, wanda yake yawo cikin jinin jikin shi. Ta zama wani sashi na rayuwar shi. Idanuwanta ne suka zubo da ƙwalla tana jin kamar shi ne yake buƙatar zubar da ƙwalla, amma dauriyar shi ba za ta bar shi ba. Ya sake mata murmushi ya ce, appendix ne ya ci jikin shi sosai, yanzu sun ce aiki za su mai. Hawaye na zubo mata tana sharewa ta ce, aiki in aka yi shi kenan? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, hakan dai muke fata insha Allahu. Sai dai mu bar wa Allah ikonsa. Kai ta jinjina tana sake goge ƙwallarta. A tare suka zauna ya sa hannunta cikin nashi tare da rintsa ido. Cikin tattausar murya ta ce, Yaya insha Allahu ba wani abin. Kai ya ɗaga suna nan a zaune har aka gama aikin. Aka mai da shi wani ɗakin, inda suka shiga duba shi. Gaba ɗaya ya canza ya rame sosai. Tausayin shi karon farko ya mamaye zuciyar Arab.
Ita ma Mundo tausayinsa ne fal a ranta. Likita ya shigo ya duba drugs da ke gefe da drip ɗin da ke saƙale a hannun Hassan ya ce, "Insha Allahu zai samu lafiya. Kuma yana fama da malnutrition, da alama ba ya cin abinci yadda ya kamata, ba kuma ya kula da abin da yake ci." Arab ya kalle shi, sai dai ya kasa magana. Likitan ya dafa shi sannan ya fita. Sun yi jigum a ɗaki. Mundo ta ce, "Yaya, ko na je gida na kawo abinci?" "Ki je gida ki huta dai, zan sa a kawo abinci daga ɓangaren su Ummi." Ba ta Musa ba, don ta san suna buƙatar keɓewa shi da mahaifin shi. Tasowa ta yi ta fita zuwa gida, jikinta duk ya yi sanyi. Suna isa ɓangaren Ummi ta shiga, ba kowa a falon. Hakan ya sa ta nufi ɗakin Danejo. Tana zaune tana shan lemon fata, ta kunna rediyo ɗinta a gefe. Sai da suka gaisa sannan ta ce, "Danejo, na ce za ki iya haƙuri ki zauna a gidan su Gwaggo Salama kafin komai ya daidaita?" Cike da mamaki ta ce, "Wani abin ya faru ne?" Kai ta girgiza tana murmushi ta ce, "Ƙila za su yi baƙo ne kuma nan ne ya dace da zama." Kai Danejo ta ɗaga ta ce, "Kar ki damu da ni, ai gidan Jauro ma gida ne." Riƙo ta ta yi ta ce, "Na gode Danejo. Insha Allahu ina fara aiki zan nema miki gidan haya ki zauna." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ganin ki a haka ya fi min komai daɗi." Tashi ta yi ta nufi ɗakin Ummi. Tana zaune ta yi shiru tana nanata kalaman Arab da ya kira yanzu. Ganin Mundo ya sa ta dake ta ce, "Kin zo maganar tafiyar tamu ne? Don an ce kun kusa gama jarabawa." Zama ta yi tana cewa, "Ai su Yaya Faruk sun gama komai Ummi, mu dai sai dai mu yi godiya." Shiru suka ɗan yi kowa na tunanin kafin ta daure ta ce, "Ummi, na ce ko Danejo ta koma gun Kawu Jauro." Kallon ta ta yi don ta fahimci abin da take nufi. Ta ce, "Mundo, kina tunanin za mu so kawo shi nan ne, amma saboda Danejo mu kasa?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ummi, ba na son mu takura muku ne." Ta yi murmushi ta ce, "Akwai ɗakuna a sama, sai a kai shi can. In ma zaman nan ɗin ya zamar mai dole kenan, sai ya zauna kusa da Faruk." Shiru ta yi don ita dai ta san ba haka ba ne ya dace. Ganin haka ya sa Ummi ta ce, "Danejo, gidan da Arab ya siyar miki ƙarami, nan gaba in ta sake gane gari sai ta koma can a nema mata mai aiki. Amma yanzu ki bar ta a nan." Kai ta jinjina don ba ta iya musu da Ummi ba. Cike da yaba tunaninta Ummi ke bin ta da kallo. Hassan sai dare ya farfaɗo, wanda ya kasa cewa komai, saboda nauyin Arab. Can ya daure ya ce, "Ba ka da lafiya, sai ka neme ni, amma menene amfanin barin har ciwo ya maka kamu haka?" Kai ya girgiza a hankali ya ce, "Ina na isa, bayan abin da na yi muku?" Ɗan shiru suka sake. Can kuma ya ce, "Ban ɗauka za ka zo ba, har ka kula da ni haka. Na gode sosai." Arab ya yi shiru tausayinsa na sake kama shi. Ummi ta aiko da faten wake wanda ta sa aka yi ya sha kifi, sai kuma abincin Arab. Washegari ta sa aka gyara ɗakin da ke kusa da Faruk, don ta san Arab ba zai iya barin shi shi kaɗai a wannan yanayin ba. Kuma ta ji daɗi da Mundo ta fahimci mijinta haka. Kwanan shi 2 aka sallame shi. Kullum Arab ke zuwa, sai ran da za a sallame shi suka je da Faruk, wanda shi ma jikin shi ya yi sanyi. Dawowar shi ta yi daidai da tafiyar da ake ta shiryawa za a yi gobe da daddare, don sun kammala jarabawarsu jiya, gaba ɗayansu sun haɗa kayansu. Danejo ta dage a kan ba za ta je ba, wai abu ne nasu su je ita tana gida. Ummi ta sa Arab ya biya mata umara a kan ta je ɗakin Allah, wannan abu ya mata daɗi, don ta sha kuka, jin za ta Makka. Sannan ya ce in Hajji ya zo sai su je ita da Mundo. Mundo ranar ta yi kuka, jin wannan kalaman nashi. Tabbas ita dai ba wanda ya kai mijinta, haka take ji kuma ta san haka ne a gunta. Tiket ɗin gaggawa ya siyar wa Hassan tunda ba da shi aka yi fulanin ba, sai Kiram sai murna suke za su tafi tare da shi. Ita dai Ummi banda gaisuwa ba abin da ke haɗa ta da shi, shi ma komai a ɗarare yake yi. Tafiyar ma da ya ce a'a, su Ilham suka dage a kan sai ya je. Arab da kanshi ya sai mai ready-made da English wears ya ba Faruk ya ce kuma kar ya ce shi ne. Faruk ya yi dariya ya ce to shi kenan. Ummi ma tare suka fito yau da Danejo don yin siyayyar abubuwan da za ta buƙata, tunda sai sun riga ta tafiya. Su ƙasar LA za su don Faruk ya dage can yake so su je. Babban shopping mall suka je suka gama siyayyarsu, suna ƙoƙarin shiga wata mota na ƙoƙarin shigowa. Cike da mamaki matar da ke zaune cikin motar ke bin su Ummi da kallo, sai dai kasancewar ta gefe suke ya sa ta kasa ganin su da kyau. A ɗan rikice ta ce, "Ɗan koma baya please, akwai abin da zan duba." An yi rashin sa'a tana dawowa motar ba ta gun. Shafar fuskar ta ta yi me take tunani, bayan ta san ba ta da rai. Ummi gida suka dawo aka gama shiri ƙarfe 7 suka fito zuwa airport, tafiyar dare za su yi. Waya ta ɗauko tana kallon Arab ta ce, Bari na kira Hanifa na mata sallama. Murmushi ya yi. Ummi da ke motar su don ba ta son zama mota ɗaya da Hassan, ita ma murmushi ta yi. Ba ta daɗe ba ta ɗauka ta ce, "To Hajiya, mu dai mun wuce, in mun isa lafiya zan kira ki. Wai yau ne dama tafiyar? Ga mu muna hanya. A ɗan tsorace nake wa zan fara hawa jirgi." Ummi ta yi dariya ta ce, "Hanifa ki ajiye maganar nan gaba mu kunna mata." Tana dariya ta ce, "Haka za a yi Ummi. Amma ni ma Ammi tana airport, ko in mata magana ku haɗu." Munda ta miƙa wa Ummi wayar jin da ita take magana. Tafiya za ta yi? A'a, ta je rakiyar babanmu ne zai je Toronto, Canada kenan. Ai ba lallai mu haɗu ba tunda hanyar ba ɗaya ba. Ummi, don Allah in faɗa mata inda rabo ku gaisa kafin ku dawo. To shi kenan. Murmushi ta yi sannan ta kashe. Arab ya ce, ke ma dai kina ji da Hanifa. Ta ce, yarinyar ce akwai kamun kai. Ni Faruk ma nake ma sha'awa. Baki Mundo ta buɗe ta ce, Ummi da gaske? Arab ne ya harare ta ya ce, wasa take Hajiya, kar ma ki fara. Dan Faruk in bai son ta wallahi ba kunyar wulaƙanta ta zai ba. Ummi ta yi dariya ta ce, Mundo kin ji babban yaya ya ce a'a. Ta gefe ta kau da kai, dan dai da Ummi ne, ta san da tuni ya taɓo ta. Suna shiga Hanifa ta sake kira, wai ta kira Ammi, amma da ƙyar in za su haɗu, don ita har Baba ma ya ce su juyo. Mundo ta ce, kar fa ki damu, in mun dawo ma haɗu. Ummi ce ta yi murmushi jin abin da ya faru ta ce, Allah sarki Hanifa. Ammi wacce har sun ɗau hanya ta ga walet ɗin Alhaji Ja'afar a ta gefen mota, da alama saboda yana sauri ya manta da ita. Ta kalli direba ta ce su juya. Fakin ya ta fito da sauri tana kiran shi, sai dai wayar tana ta ringin bai ɗauka ba. Karanta inda ya kamata ta yi. Arab suna daga gefe sun haɗa kayansu. Ummi tana zaune a gefe tana jira su gama tura kaya ta taso. Mundo ta ƙaraso ta ɗan tsaya a gabanta, suna magana. Ikram ce ta taho da sauri tana cewa, Mundo ɗan ba ni aron wayarki. Ta juya ta miƙa mata kenan, ta matsa daga gaban Ummi. Ammu da ke tsaye tana dubawa ko za ta ga Alhaji Ja'afar, idanuwanta ya sauka kan Ummi. Kasa ko motsi ta yi saboda halin da ta tsinci kanta a ciki. Ita ce ko gizo idanuwanta ke mata. Nan da nan jikinta ya hau rawa, ta kafe ta kar da ido. Daga gefe Arab ya mata alama da su taho, hakan ya sa ta miƙe. Kallon Mundo ta yi ta sake kallon Arab, idonta ya kai kan Hassan. Tabbas Hassan ne, kenan itan ce? Nan ta sake rikicewa. Sauri-sauri, gudu-gudu, jikinta wani irin rawa yake yi. Muryar ta ce ta dashe saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Nan da nan ta dinga faɗin, "Fatima, Fatima." Kalmar da take kira kenan cikin wani wahalallen yanayi. Ganin su Ummi tai sun juyo, ta ɗauka ta kula da ita ne. Sai ta ga ta wuce wajen security check. Alhaji Ja'afar wanda ganin kiran Ammi da yawa a wayar shi ya sa ya dakata da check ɗin da yake ƙoƙarin yi, waya ya mata, sai dai bata ɗauka ba. Direba ɗin shi ya kira, nan ya sanar da shi ta shigo neman shi. Fitowa ya da sauri yana neman ta. A tsaye ya hango ta da alama ba ƙalau take ba. Cikin sauri ya ƙarasa. Bai damu da wani ya gan shi ba balle ya gane shi a matsayin shi na ɗan siyasa. Sai wanda ya san yanzu wani yana iya ɗaukar hoto ko bidiyo ɗin shi ya yaɗa a midiya. Yana ƙarasowa ya ga tana ƙoƙarin faɗuwa. Riƙo ta ya da sauri ya ce, mene ne? Ta kasa magana sai kuka kawai da take tana nuna mai inda su Ummi ke tafiya. Kallon gun yayi ya ce, su waye? Dishi-dishi kawai take gani. Kiran sunanta yake sam bata san yana yi ba. Fatima, kalmar da take faɗa kenan. A hankali ta buɗe idonta suka mata wani irin nauyi, suka sauka kan Alhaji Ja'afar da ke zaune gabanta. Ƙoƙarin miƙewa ta fara ya sa hannu ya maida ta. Kallonsa take idanuwanta na sake cikowa, wani yanayi take ji. Ganin halin da take ciki ya sa hannunsa cikin tafin hannunta ya riƙe ta gam. Ko shakka babu, suma ta kenan. Aka dawo da ita gida, ba cikin hayyacinta ba. Kalamansa ne suka katse ta da ta ji ya ce, "Kin farka?" Ya yi maganar yana kallon ta cikin damuwa. Hannunsa ta matse tana rawar murya ta ce, Fatima ce ɗazu ko? Saman kanta ya shafa ya ce, ya jikin naki? Dan ya fara tunanin gizo take. Murya a sanyaye ta ce, Alhamdulillahi. Ba ka tafi ba? Ke ma kin san ba zan iya tafiya na bar ki cikin yanayin nan ba. Ta san haka ne, tabbas a irin son da yake mata, ba zai iya tafiyar ba. A zahiri ta ce, ba ka ga Fatima ba? Wallahi ita ce na gani. Alhaji Ja'afar wani numfashi ya ja yana kamo hannunta ya ce, mai kama da ita dai kika gani. Wanda ya mutu ai baya dawowa. Kin manta irin neman da muka yi mata? Kai ta girgiza tana zubo da ƙwalla ta gefen idonta ta ce, wallahi ita ce na gani. In ba ita ba ce ya aka yi na ga Hassan? Cike da mamaki ya ce, idan su ne kika gani ya aka yi suke raye?
Bayan an sanar da mu sun rasu dukansu a gobarar da suka yi. Amma ta ce, shi ne abin da ya ɗaure min kai. Amma ko tantama ba ni da wallahi Fatima ce tare da Hassan. Don Allah ka yarda da ni, na san ita ce. Alhaji Ja'afar ya sake jan numfashi. Ya ce, ki kwantar da hankalinki, yanzu zan sa a yi bincike. Hannunsa ta murza ta ce, please a yi cikin hanzari. Ji nake kamar ba zan iya ci gaba da rayuwa ba in har. Hannunsa ya kai saman bakinta sannan ya ɗaga mata ya ce, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Fatanmu a ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.